Bismillahirrahmanirrahim. Buɗi kashi na 9. Ummu ce ta kalle shi cikin kulawa. "Sayyid, yaya jikin naka?" "Da sauƙi, Umma." "Ok to, ka ci abinci ne?" "A'a Umma. Abu mara kuma nauyi dai nake buƙata." "Ok to, bari na sa Buɗi ta kawo maka." "To Ummu." Ta juya ta fita, wani smile ne ya ɗan na jin daɗi ya saki. Buɗi na kwance, bacci ne ke son ɗaukar ta. Bintu ce ta ce, "Ke tashi, kar ki dame ni please, na gaji." Ummu ce ta kuma shigowa ɗauke da tire na abincin. "Buɗi, kin yi bacci ne? Miƙa wa Sayyid wannan, ina so na je na haɗa ma Abba abincinsa, ya dawo yanzu." Bata yi musu ba, ta miƙe ta amsa, ta fita cikin faɗuwar gaba ta tura ƙofar ɗakin. Ji take kamar yau ne karo na farko da za ta fara ganin Sayyid ɗin. Sallama ta ya amsa ciki ciki, ta ajiye ta juya za ta fita. Da dakatar da ita yi ta hanyar kiran sunanta, juyowa ta ranta a matuƙar ɓace, ganin yadda ta yi ya sanya shi haɗa fuska. "Ummu da ta ce ki kawo min, da ta ce ki kama haka ta ce ki yi." Juyowa ta yi ta ɗauki plate ɗin ta kuma zuba abinci a ciki ta cika plate ɗin. Sai da hankalinsa kuma yake akan wayarsa. Gani kawai yayi an ɗaura masa abinci akan cinyarsa. Mamakin ganin yadda ta sa shaƙe plate ɗin. Murmushi yayi ya ɗan kuma kalle ta ya ce, "Good, ke ma kina jin yunwa kenan. Ni kan bana jin yunwa. To abincin da kika saka ni da waye zan ci shi?" Baki kuma ta turo masa. Hakan ba ƙaramin kyau ya mata ba. Sayyid ya sauke plate ɗin ya kuma ajiye a ƙasa. San bata ankara ba, ta ji ya jawo hannunta ta faɗo gefensa ta zauna. "Wayyo yayi Sayyid, zaka ɓalla ni. Ashe yarinya ta san sunana," ya faɗa cikin kuma yaren Larabci. A fili ta furta, "I'm not a child." Dariya yayi, "To bari mu gani ko da gaske ne." Cikin sauri ta baya. Dariya yayi kidai, dariya yayi sannan kuma ya ce, "Ya dai, okay, ya dai ya Sayyid, ina jin bacci fa, har na ma fara Ummu ta tashe ni." "To gashi kuma alamu sun nuna kina jin yunwa." "Ni kan bana jin yunwa." "To wannan abincin wa zai cinye shi ne?" Ɗauko abincin yayi ya kuma ya fara ci. Bai kula Buɗin ba kuma ita kuma bata motsa ba daga inda take. Amma ta zuba mashi idanu domin salon da yake cin abincin ma ya burge ta. Duk yana kallon ta amma kuma bai kula ta ba sai da yayi rabi tukunna ya ce mata, "To matso ke ma ki ci naki, don yadda ake ta kallo na ɗin nan yau idan ban baki abincin nan ba zaki mafarki." Ido kuwa ta zaro. "Allah kuwa ni kam na ƙoshi yayi Sayyid." "Ina, ai dole fa sai kin ci tunda dai kika saka da hannunki." Za ta masa gardama kuma sai ɗin ya ɗaura fuskarsa, ganin ba wasa ya sa ta ta karɓi plate ɗin cikin sauri. Da kansa ya ɗau spoon ɗin ya kuma fara bata abincin. Da ƙyar take buɗe bakinta. Duk wai cikin yanga, amma fa a gaskiya tana matuƙar enjoying abincin don kuwa ya yi mata daɗi. Sai duk ya kuna kula da ita ya kuma ƙara ɗebowa har kuma ta buɗe baki zai saka mata sai kuma ya fasa. Ɗauke plate ɗin daga gare ta ya koma kuma gefe ya cinye sauran abinsa. Buɗi ba ƙaramin haushi ta ji abin ya bata ba. Kallonsa kawai take yi domin ka gaskiya abincin bai ishe ta ba. Kaji kaji yar nema. Sai da ya cinye tas ya sha ruwa ya ce da ita, "To fitar da kwanonin," ba tare kuma da ya kalle ta ba. Tashi ta ɗauke ta ɗauka ta nufi kicin. Ai kuwa tana shiga kicin ɗin ta buɗe kular, ko cokali bata ɗauka ba. Da yake kuma ba yawa abin da kuma ya rage ɗin, loma ta fara wurgawa abin gwanin ban dariya. Nan da nan kam ta cinye ta siɗe hannunta tas. Motsin da ta ji ne a bayanta, da saurinta ta yi sauri ta juyo. "O Buɗi, ke kuma yau abincin a kicin kike cin shi?" cewar Bintu. Wani ajiyar zuciya ta sauke, bata kula Bintu ɗin ba. Ta je sink ta kunna famfo ɗin ta wanke hannunta. Shiga ɗaki ta ji Sayid ɗin ya ce, "Beauty, zo ki ji." "Kai, ni kam gaskiya ya Sayid ka dame ni." Dariya yayi, "Na dame ki ko? Kamar yanda kika damu kanki ko a kicin." Dariya yayi daidai kuma lokacin Bintu ta zo ita ma za ta shiga ɗaki. Idanu Buɗi ɗin ta zuba mata, Bintu ko ta kuma kashe mata ido ɗaya. Ta shige ɗakin ta turo ƙofa. Buɗi bata kula Sayid ɗin ba da yake ta smile, juyawa ta yi za ta shiga ɗakin. Ta ji Bintu ta rufe ƙofar gam. Bubbugawa take, Bintu ta ɗan kuma buɗe kaɗan ta leƙo. "Lafiya ke buga min? Aiko wani matsala, akwai wani matsala ne?"
Wani kallo na rashin fahimta ne Buɗi ke binta da shi. Kafin ta yi magana tuni Bintu ta mayar da ƙofar ta rufe. Kut! Tana cikin wannan mamakin kuma ta ji yayi Said ɗin ya kama hannunta. Shock ta ji da kuma sauri ta ƙwace hannun. Zo mu tafi mana. Kallon rainin hankali ta masa, ina kuma za mu je? Kin ce bacci ke ji ai. To ya Said, to wai kana nufin a ɗakin ka zan kwana? Of course. Tunda Bintu ta hana ki kwana. Wani baƙin ciki ne ya kama ta. Wallahi ni kan ba zai yiwu ba. Ɗakin Umma ai zan tafi ko sai in kwana a can. To shikenan, fatan nasara. Ya juya ya shiga ɗakinsa. Ummu na shirin kwanciya bin Buɗi ta shigo sai rakuɓa rakuɓa take yi. Ummu ta kalle ta, Beauty, baki bacci ba? Eh Ummu. Bintu ta rufe ɗaki, dariya Ummu ɗin ta yi. To zo ki zauna. Wani kwaf ta ɗauka ta miƙa Buɗi ɗin. Shanye wannan tukunna. Ummu, na ƙoshi. Na sani fa. Ai madara ce fa, sha kawai. Kuma na san za ta yi miki daɗi kamar yadda kike son ta. Karɓa ta yi ta kai bakinta. Ai kuwa tas ta shanye. Ta ɗago Ummu ɗin da ta ɗago ta kalli Ummu ta ce, Ummu, da daɗi kau. Eh to gobe ma zan baki. Dariya ta tana mai kwanciya akan gadon. Ummu ta ce, Buɗi, ki tashi ki tafi wajen Sayid mana. Idanu ta fiddo da su, Ummu, wajen shi kuma? Ganin yadda ta yi sa Ummu ɗin ta kamo hannunta. Kin ga yanzu ke kin yi aure kuma Sayid shine mijinki. Duk abin da ya ce ki shi zaki. Hawwa'u Jidda, shi fa aure ba wasa ba ne ba. Yanzu ba kamar ma da kike ba kamar ma yanzu da kike. Ummu, ke me kin ga yanzu fa ki taso mu je. Wani humra mai kuma bala'in kamshi Ummu ɗin da kanta ta shafa Buɗi. Ita kuwa da bakinta baya shiru. Ummu, wannan fa? Bata ce da ita komai ba. Hannu ta kama kuma ta hannunta ta kama ta ƙofar ɗakin ta kai ta. Ta ce shiga, ta ce ki shiga. Ummu kuma to idan kuma ya kore ni fa? Dariya Ummu ta yi, sai ki dawo wajena. Ummu ta juya abinta tana dariyar Buɗi. Sai da kuma ta ɗan tsaya kaɗan kafin kuma ta tura ƙofa a hankali ta shiga. Ba kowa a ɗakin, alamun Sayid na toilet saboda ta ji ƙarar ruwa. Daidai ta ƙarewa dai da Daidai ta ƙare ma ɗakin kallo sannan ta wuce zuwa kan gadon. Ta kwanta da duk ta duƙunƙune cikin bargo. Sai da ya fito bai san cewa Buɗi na nan ba, amma kuma dai ya ji ƙamshi na tashi. Fara duba turarurrukan da ke kan mirror ɗin yayi, amma kuma bai ga nan da ya ga wani bai ga wani alamun sun fashe ba. Shiryawa dai ya saka kayan baccinsa ya kuma hauro gado domin kwanciya. Buɗi da bacci ke ta faman son ɗaukar ta, amma kuma ta ƙi sakin jiki ta yi baccin. Har zai kwanta kuma sai ya saka hannu ta kusa da gadon ya danna wani madanni, sai wutar ɗakin ya ɗauke. Bargon ya fara ja, wani ƙamshi kuma ya kuma bugun hancinsa ya ce, "Oh God. Wai wannan ƙamshin daga ina ne?" A daidai lokacin ne ya ji motsin Buɗi, cikin sauri ya kai hannunsa ta yi maza kwaf ta riƙe. Murya na ɓari, ya yi Sayid, ni ne. Wani numfashi kuma ya sauke tare da numfashi mai sauti. Oh, wato shine zaki tsoratar da ni ko? Lalle yarinya. Wayyo, ni fa ba yarinya bace. Okay, ba yarinya bace ke ko? To mecece ke? Shiru ta yi. Ƙarasa shiga cikin bargon yayi ya rufe su baki ɗaya. Buɗi ta ce, ni kam ya Sayid ka sauka. A lallai fa ni da ɗaki na ki ce na sauka, to na kwanta a ina? Ka kwanta a ƙasa mana. Tab, ba ni iyawa wallahi, ai jikina ma tsami zai yi. Dariya ta kasa ta saka jin wayan da ya magana kamar kai ma ashe ka iya irin maganar. A to minti nawa ne? Wata dariyar ta kuma yi. Shiru ta yi jin kuma ya rungume ta ta baya. Please ya Sayid, ka sake ni. Ki tsaya please, babu abin da zan maki. Kamshin ki ne kawai ya kuma yake dan yi min daɗi. Ina son jin shi. Shinshina wuyan nata ya fara yi, duk jikinta bari yake. Cikin wata murya ya ce mata, calm down, ki natsu, babu abin da zan miki, I promise you. Kamshin ki ne kawai zan ji. Duk da abin da ya faɗa Buɗe ɗin bata yadda ba, sai da ta ji ya juyar da kansa. Tashi ta yi cikin sauri za ta sauka ƙasa, ya riƙo ta. Ina za ki je? Zan kwanta a ƙasa ne ni. A'a, ki kwanciyarki a nan, kar kuma ki damu, ni kuma zan sauka ɗin. Kwanciya ta yi, shi kuma Sayid ɗin ya kwanta a kan sofa. Ba jimawa bacci ya yi gaba da Buɗi ɗin. Sayid dama kuma yana kula da ita. Magana gaskiya ba zai iya kwanciya a ƙasan ba, saboda haka ya tashi ya koma gadon ya yi musu addu'ar bacci ya shafa musu. Ya ja bargo tare da runguma Buɗi ɗin ya ci gaba da sharar Shakar ƙamshinta. Asuba ta gari. Fina, wai nufin ki ba za ki tare ba? Ƙwarai kuwa Hani, wallahi ba zai yiwu ba. Ta yaya za su yi ta buga ni kamar wata ball? An ce ga wadda za a aura min, sai kuma da na gama feeling in love with him kuma sannan a ce wai an sauya. To Fina, wancan kuma ɗin kin gan shi ne? Ƙwarai kuwa, ina da pictures nasa, mu gani. Phone ɗinta ne ta ɗauka ta kuma nuna wa Hani ɗin ƙawar tata. Wow, gaskiya he is so handsome. Kin yi missing wani ta takaici kuma ya ƙara kama Fina ɗin. Suna cikin haka kuma sai ga ƙanwar Fina ta shigo. Aunty Fina, ki zo, in ji Dad. Bata jira amsa yar uwar tata ba, ta juya abinta. Kai gaskiya Hani, babu inda zani, bana buƙatar kallon Dad ɗin nan ma yanzu. Haba Fina, sai kin daure fa, ai ki je mana, ai baki ma san meye ba zai ce miki ba ko? Da ƙyar dai ta lallaɓe ta. To kuma amma kin yarda tare za mu je aiko, sai mu je to mana. Falon Dad ɗin suka nufa, sun kuma same shi zaune da Ahmad ɗin da ya haɗa kai rai yana danna wayarsa. Yauwa Fina, wannan shine Ahmad, wato mijinki. Kallonsa ta yi ta ga shi ko ɗagowa ma bai ba, tabɗi jam. Da gani shi ma ɗin baya buƙatar wannan auren, ai kuwa ba za ta yiwu ba. Hani ta sunkuya cikin dabara ta ce, Fina, shi ma ai babu laifi, yana da kyau kuma da alama ma akwai cash. Fina ta yamutsa fuskarta kai ba wani dai komai, wancan dai ta fisa. Dad ne ya yi gyaran murya, kana ya miƙe ya kuma kalli Hani ɗin. Ƙawar Fina ɗin ta kuma ta, to sai ki ba su waje ko su tattauna. Miƙewa ta tana mazurai zungurar ƙawar tata. Fina ta tashi ta koma kujerar da ke gefen Ahmad ɗin. Hello da ɗagowa ya cikin sakan kaɗan ya ƙare mata kallo, ba laifi, ya furta a fili. Fina ta kalle shi ta ce, Malam, za ka ajiye phone ɗin ne mu yi magana ko dai? Kallon ta yayi, ina jinki. Numfasawa ce, to da alamu dai kai ma ba son auren nan kake ba, kamar yadda ni ma bani ra'ayinsa. Ya ce, ƙwarai kuwa. Fina ta ce, ban san kuma me ya sanya iyayenmu suka yanke mana wannan ɗanyen hukuncin ba. Saboda ni gaskiya na riga da na fara son Sayid Malik. Kallon ta yayi, baki ji da kika ambaci Sayid ɗin sai da na ji wani takaici ba, domin kuwa a yanzu shine ya aure wacce take kuma a birnin zuciyata, wato Buɗɗi. Maimaita sunan ta yi, take kuma ta ji tsanar Buɗɗi ɗin ya ɗarsa a cikin ranta. Wato ita ce ta raba ta da Sayid. Kallonsa ta yi cikin fushi, idan kuma tana tare da ni ya zama dole mu ɗau fansa a kansu. Cikin sauri Ahmad ɗin ya ce, amma sai dai akan Sayid, don ban yarda ba wani abu ya samu Buɗɗi ba. Cikin hasala Fina ɗin ta ce, ita dai domin Sayid nawa ne. Na abin ya so ma zama musu babba. Hakan ya sa Fina ta tashi ta wuce zuwa ciki, zuciyarta kamar zai ɓallo. Gari ya waye kuma Sayid an ji daɗin bacci domin kuwa ya makara. Buɗi ce ta farka, jikinta ta yi jinta ta yi dumu-dumu a jikin Sayid ɗin. Motsi ta fara yi tana kuma son ƙwace jikin nata. Amma ina, duk ya kanainaye ta. Cizo ta so ta kai mashi, amma kuma ina, babu halin yin haka. Harshen ta ta fiddo da shi ta fara. Harshen ta ta fiddo ta fara maƙogwaronta ta fasa masa ƙara. Ai kuwa cikin firgici Sayid ɗin ya sake ta tare da kuma rufe kunnensa. A cikin sauri ta sauko daga gadon, murmushi Sayid ɗin yayi, oh, me yasa ya kika yi ƙara? Baki ta turo bata kula shi ba. Ta miƙe domin fita daga ɗakin. Tana zuwa ƙofar ta ji kuma a kulle, ta juyo ta kalli Sayid ɗin da ya miƙe ya shige toilet abinsa. Cikin jin haushi ta koma ta zauna a ƙasa daɓas, ta haɗa fuskarta. Ko da Sayid ɗin ya fito, kallon ta ya kuma ga yadda kuma ta yi zaman 'yan bori, abin ya bashi dariya. O, yau kuma baby na abin da muka tashi shi kenan. Ganin yadda ta ƙara haɗa fuska ya sa shi ƙarasawa wajen nata. Me ya faru baby na? Ni dai ba babyn ka bace ba, to babyn waye ne na ne baby in ba nawa bane na waye? Na Ummu ne. Oh, naji. Ki je to ki yi alwala ki zo ki yi sallah ko? Yanzu ma gashi mun kusa makara. Ya sunkuyo da bakinsa sai kunnenta ya ce, saboda yanda na kwana shakar kamshinki. Cikin sauri ya shige toilet ɗin yana mata dariya. Tare suka yi sallah suka yi kuma karatun Alkur'ani. Bayan sun gama Buɗi ta ce, yayi Sayid, ka buɗe min ƙofa in je in gaida Ummu. Buɗi kenan. Baki gaishe da ni mijinki ba ma, amma kuma za ki je ki gaida Ummu. Tashi ya nufi gado ya zauna a gefe. Ta miƙe ita ma ɗin ta zo gabansa, ina kwana yayi Sayid? Hannunta ya kama ya zaunar da ita gefensa.
Ya ce, "Ki bar gaisuwan nan tunda dai baki niyya ba. Yau kwana kwana nawa rabon da ki gaishe ni?" A hankali ta ce, "To yayi Sayid, kai ne fa kai daina kula ni a cikin kwanakin nan." "Oh to, ina ganin wani zai kuma ƙwace min ke, ba dole ne na shiga wani hali ba." Cikin mamaki ta kalle sa, "Me kace yayi Sayid?" "Tunda baki ji ba, ai ya wuce." Dariya ta, "To yayi Sayid, ka buɗe min na fita ko, please?" "A'a, ba za ki je ko ina ba, yanzu dai mu yi bacci." Ido ta zaro, "Bacci fa kace yayi Sayid?" "Yes." Ya koma ya kamo ta, ta zata me za ta fara mai gardama, ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta. Ta fara mita a zuciyarta, kai Beauty ta fiye mita. Kanta ya fara shafawa kamar wata baby, domin kuwa so yake yi ta yi bacci ɗin. Ita kuma jin yadda sai ɗin yake mata yasa ta rufe idanunta kamar ta yi baccin kamcan. Kuma ta ce, "Kalli," ta ce, "Kalli ni kam ya Sayid, I'm not feeling sleeping." Jin kuma shiru ya sanya buɗiɗin juyowa domin kallon fuskarsa. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata. Amma kamin mai ban kwana, ina mai baku haƙuri ku masu sauraro, saboda littafin ya danganta da yadda rubutun yake, akwai typing errors sosai. Da haka ku yi haƙuri a yanayin da nake karanta muku littafi, ni kaina littafin bai man daɗin karantawa. Da haka ku saurare ni a episode na gaba, ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.